Shi yasa ciyarwa ba ƙaramin abu ba ce, 'yan uwa. Yin taimako a cikin sha'anin Allah, taimakawa 'yan uwa, wannan ba ƙaramin abu ba ne. Ita ciyarwa da baiwa da miƙawa ba abin da take ƙara mutum sai ƙarin arziki. Domin yadda ya tabbata a cikin hadisi, akwai wani mala'iku ƙwaya biyu wanda kullum ba sa gushewa, suna nan, Ubangiji yana sauko da su. Shi ɗaya kullum addu'arsa, Allah ma'adin munfiƙan halafan. Allah, duk wanda yake yawan ciyarwa, to Ubangiji Allah ka bashi halafan, ka bashi maiwa a cikin dukiyar tasa. Shi yasa duk mai ciyarwa baya rasawa. In dai za ka zo kai ta ciyarwa, kai ta ciyarwa, kai ta ciyarwa, to ba za ka rasa ba. Shi kuma ɗayan addu'arsa kullum, Allah ma'adin mumsakan talafan. Allah, duk marowaci wanda yake riƙewa baya miƙewa, shi kuma Allah kai ta bashi asara, ya zama ya ta asara, ya ta rasa dukiyar tasa. To shi sa yan uwa, da Allah mu dage gurin sha'anin ciyarwa, gurin miƙawa, musamman ma irin yanayin lokacin da ake ciki yanzu. Kowa duk wanda yake ma'amala da mutane ya san irin halin da al'umma suke ciki yanzu. Ana cikin yanayi da gaske, musamman a cikin watan Ramadan. Kaga mutum ya taso ya yi azumi, amma yana tunanin me zai ci, me zai buɗe baki da shi. Saboda haka shine muna kira ga kawunanmu, ga 'yan uwanmu, mu dinga ƙoƙari kowa ya dinga taimakawa daidai gwargwadonsa. Kuma kar ka tsaya ka ce wai shi taimako a'a sai wane da wane da wane sai mai kuɗi. A'a, shi ma yi, kai ma ka yi. Kai ma yanzu in Allah ya sa kana samun naira 100, naira 50, wani irin arzikin ka yake nema, yi ƙoƙari ko naira 5 ne ko naira 10 ne, ɗauko ka dinga miƙawa kana taimakawa ko wani ɗan uwanka. Yawwa, aka ko abinci a gida in an dafa, yi ƙoƙari koya ne kar yana daga cikin abu mai kyau wanda magabata suna yi. In dai an dafa abinci a gida, to ba za a ci cinye abincin nan ba sai an yi ƙoƙari koya ne an ɗauko an ba wani dai wani wanda yake bashi da shi, shi ma ya ci. To yana daga cikin bacin tagomashi da Ubangiji zai ba mutum, kuma wannan yana kawo shi kansa ƙarin arziki, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi ƙudisi, manzala na cewa, Allah na cewa, an fik umfik alaika, ka ciyar in ji Ubangiji, nema kuma in ciyar da kai. In ka bayar ka ciyar, to kai ma Allah sai ciyar da kai. Sannan kuma can wani hadisin cikin sayi yana cewa shi mutum yayin da ya ɗauko sadaka ko wani abin alheri zai bawa wani, to fa in ya ce ya taqabbaluha rabbuhu bi yaminihi, lokacin da zaka bayar ɗin nan, Ubangiji ne yake karɓar abin bi yaminihi, da damshinsa. Haka ya zo cikin hadisin sahihi. Yawwa, lokacin da kake bayar wannan, Allah ne yake karɓar abin, Ubangiji kuma zai tare nan wannan abin, zai tare nan wannan abin. In dan komai kankantarsa sai ya zama uwa girman dutsen Uhudu. To miƙa kenan, bayarwa kenan, ba ƙaramin alheri ba ne. Yawwa, a yau dai.